Ranar Dimokuraɗiyya wata rana ce da ke tunatar da 'yan Najeriya nasarorin da aka cimma da kuma ƙalubalen da ake fuskanta tun bayan dawowar mulkin farar hula. To a cikin wannan rahoto za mu duba yadda tsarin dimokuraɗiyya ya shafi harkokin noma tare da jin ta bakin masani a fannin noma. To tun bayan shekarar 1999, Najeriya ta samu sauye-sauye a harkokin noma, inda gwamnati ta ƙaddamar da shirye-shiryen tallafi ga manoma kamar Anchor Borrowers Program da kuma Presidential Fertilizer Initiative. To amma har yanzu manoma da dama na fuskantar ƙalubale. Wannan ya sa muka ji ta bakin Comrade Umar Hamisu Kofar Na'isa, babban daraktan ƙungiyar da ke rajin kare demokaradiyya da kuma muradan al'ummar na SETSAC, inda ya bayyana mana wasu daga cikin manyan ƙalubalen da fannin noma ke fuskanta.
To shekara 25 zuwa da shida da aka yi da ci da dawowar demokuraɗiyya a Najeriya, fannin noma ya samu ƙalubale ƙwarai da gaske. Najeriya tana da faɗin ƙasar da ta iya ciyar da kanta kuma ta ciyar da sauran ƙasashen nahiyar Afirka. Amma saboda rashin investment, amma an investing, an zuba jari a ciki daga ɓangaren gwamnati da 'yan kasuwa, ba a yin abin da ya kamata wajen tabbatar da wanda ya kamata a ce manoman abin ya je musu. To wannan shine abin da ya sa aka samu tsaiko. Ci gaban harkokin noma a demokuraɗiyya ya zama cewa Najeriya kullum mun dogara sai an mun samu a sai mun shigo da abinci ƙasashen waje. Wannan gaskiya ƙalubale ne ƙwarai da gaske, da rashin kayan aiki da ake da shi, da rashin kulawa da kuma tsari mai kyau ga ɓangaren gwamnati. Da makalli kuma abin da ya shafi na biyu, wato sauye-sauye ko kuma ci gaba da ya kamata a ce an tallafa wa manoma a dawo demokradiyyar nan, gwamnati ta gaza. In ma za a tallafa wa manoman, wato ba a ba waɗanda ya kamata, ko kuma wato wasu sai su shiga rigar manoman kuma an ba su sayar da wannan abin da aka ba su, ko kuma a ba da abin da suke substandard, kayan aikin da ba za su iya gamsar da harkar tsarin noman ba.
Ya kuma bayyana mana wasu daga cikin matakan da ya kamata mu bi domin ganin an baiwa manoma kayan aiki masu inganci.
Matakan da ya dace ko ya kamata shine su manoma a tabbatar cewa an ba su kayan aiki ingantacce, kuma wato an zama akwai tallafi wajen samar da abinci, sannan kuma a ba su iri da duk abubuwan da ya kamata. Gwamnati ya kamata ta mai da hankalinta akan harkar noma. Da mun dogara akan harkar man fetur, har yanzu zan ce mun dogara akan man fetur a Najeriya. Da mun dogara da harkokin da noma din, daga baya kuma sai mu ci kuma dawo muka ajiye wannan, muka dawo harkar abin da ya shafi man fetur.
To a ɗaya ɓangaren kuma mun ji ta bakin AMB Ibrahim Adamu Aliyu Garo, inda shi ma ya bayyana mana ra'ayinsa game da tsarin demokaradiyya ga manoma.
Shekara 25 na demokaradiyya a ci gaban noma a Najeriya. Gaskiya to ta wani ɓangaren an ci gaba, ta wani ɓangaren gaskiya ci baya aka samu, musamman rashin continuity na aiki ko implementation. Kamar gwamnatin baya kin ga ta yi yunƙurin yin abubuwa da yawa na taimakon manoma, wanda gaskiyar magana 'yan siyasa su suka ɓata abun. Zaki ga wanda ma bai shafi harkar noman ba shi zai je ya shiga ciki ya ɓata abun, ko ya karɓi na mutum 100 ko 500 ko ya ɓoye. Kuma wasu zaki ga BVN ɗin mutane aka karɓa duk yanzu an ciwo mutane bashi. Wani kawai kana zaune ka sa kuɗin ka sai ka ga an kwashe. Musamman abubuwan da ya shafi ƙungiyoyin manoman nan, gaskiya ba abu ƙa'ida ba, a taimaki manoman ba ta wani wajen. Ba sai na kama suna ba, amma abubuwa da yawa an yi su ta ci barkatai. An so a taimaki manoman, amma gaskiya ba a yi yanda ya dace ya je hannunsu ba. Misali, an ɗauki lambar ka ta BVN ɗinka, sai ka ga wani yana Tsanyawa, an ɗauki list ɗin an kai shi Tudun Wada. Kin ga an burkita abun. Irin waɗannan abubuwan da yawa sun faru, amma gaskiya an samu ci gaba da sauye-sauye da wayar da kan manoman ma ta ma yanda za su samu wancan ko da rancen ne ma. To amma duk ba a biyo tsarin ba, wasu sun lalata abun saboda su amfanin kansu.
Inda a ƙarshe Malam Ibrahim Aliyu Garo ya bayyana mana yadda yake kallon makomar noma a Najeriya idan aka ci gaba da wannan tsarin mulkin.
Ni yadda nake kallo makomar noma a Najeriya idan aka ci gaba da wannan tsarin mulkin, gaskiya ni kallon da nake, in dai an tafi a haka, a ƙarshe noman ma ba zai yiwu ba. Tunda kin ga yanzu zaki ɗauki buhun masara ki ko buhun shinkafa ki kai kasuwa, a baki kuɗi ɗaya da kuɗin da zaki sayo taki, kin ga babu riba. Har kullum abin da muke faɗa, idan manomi zai yi noma bai ci riba ba, to don me yasa zai tafi gona? Ya kawai ya ɗauki kuɗin sa ya je ya siyo abincin a kasuwa ya kai gida ya ci kawai. Saboda akwai inda zaka ci riba. Idan ka sayo taki ₦45,000, ka sai da shinkafa ka ko masararka 45,000, ya ilahi, babu kuɗin sharar gona, ba kuɗin huɗa, ba kuɗin shuka, ba kuɗin iri, ba kuɗin magani kenan. Kaga dole dole faɗuwa ta zo, dole za a faɗi, dole ba za a samu riba ba, dole haka dai jarin mutum ya karye, ya rasa yanda yi, waye ya karya shi? Gwamnati ce. To gaskiya sai an duba an gyara.
Su 'yan kasuwar da suke shigo da kayan abincin ya kamata su tsaya su kalli manoman da suke a Najeriya, a sai kayan a gurinsu, a sarrafa su a gurinsu.
To taron na bana dai an tattauna kan tsarin dimokuraɗiyya a Najeriya da kuma ci gaban noma, tsaro, haɗin kai da kuma al'ummar da ke ciki gabaki ɗaya.